Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Juma'a, 16 ga watan Shawwal, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 26 ga watan Afrilun shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya, dai yadda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. 26 ga watan Yulin shekara ta 2023, 26 ga watan Afrilun shekara ta 2024. Wata 9 kenan da wasu gungun sojoji 15 ƙarƙashin jagorancin wani farar hula da ke kaɗa su, ya raya su iya son ran shi ta hanyar babban dogarin kwada shugaban ƙasa, suke nan suna ci gaba da yin garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa a demokaradiyyance, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da iyalin shi da kuma sauran wasu ma'abuta demokaradiyya. 'Yan ƙasa suna ganin arka ne suna ƙarawa. Ƙaryar sahe daban, ta marece daban. Wata 9 kenan da aka ci amanar ƙasa da kuma al'ummar ƙasa. Aka ci albasa da bakinsu domin biyan buƙatar mutum guda ɗaya tilo. Saboda ko ba komi, abin da aka yi kwabai da shi na cewa babu zaman lahiya da tsaro da kwanciyar hankali ta tabbata maganar banza da wohi ce. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, tun cikin jawabin shi na farko ranar rantsar da shi a wata ranar 2 ga watan Afrilun shekara ta 2021, ya ɗauki alkawari gaban Allah, gaban al'ummar jamhuriyar Nijar na cewa jam'iyyar siyasarka ko kuma ƙabilarka ko kuma a'a wani ra'ayi naka wanda ya saba ma ci gaban ƙasar mu ta Nijar ba za ya hana a gurfanar da kai a gaban shari'a ba. Wannan na daga cikin abubuwan da suka jayo kushin marasa kishin ƙasa, waɗanda su ga nasu tunani arzikin ƙasarmu ta Nijar mallaka su ne da su da ɗiyansu da matayensu. Wata 9 kenan ana gumurzu tsakanin waɗannan marasa kishin ƙasa da ma'abuta demokaradiyya, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wanda an kaɗa, an raya, an ƙulla, an walwale, an yi sherin, an yi tuggu, an yi makirci, bunnu-bunnu ta ƙi bunnuwa, saboda shugaban ƙasarmu ta Nijar ya ce shi ba za ya ci amanar rantsuwar da ya yi da Alƙur'ani mai tsarki ba, kuma ba za ya ci amanar al'ummar jamhuriyar Nijar ba, kuma a shirye yake ya sadaukar da rayuwar shi domin ci gaban ƙasarmu ta Nijar. Sai mu ce Allah saka mashi da alheri. Wanda hakan ya sa waɗannan mutane angulu da kan shamuwa, ba su da kuzari, ba su da zarumtaka na su hito su ce ma 'yan ƙasa sun tuba. Sai dai daga cikin lunguna suna kuskusuniya, suna ƙarawa, suna nema a yahe musu laihin da su da kansu sun tabbata da sun aikata shi. Sun sani, mun sani. In ƙarya muke, su hito su ƙaryata mu. Saboda duka wata hanya, duk wani salo da dabara da suke ganin cewa sun iya amfani da shi domin su ci mutuncin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, alhamdulillahi, alhamdulillahi, daraja da mutuncin shugaban jamhuriya sai ƙara ƙaruwa suke yi. Wata 9 kenan da ya kamata a ce ma'abuta demokuraɗiyya sun hito sun yi gumurzu, sai dai kash. Alhali in ba don demokuraɗiyya ba da kashinsu ya bushe, domin demokuraɗiyya ta musu riga, ta musu wando. Suka ci suka sha da su da matayensu da ɗiyansu. Har ɗiyansu suna ganin cewa ai bai kamata a ce uwayensu sun gushe daga saman madafun mulki. Yayin da a wasu sassa na duniya aka ga irin rawa a zo a ganin da 'yan jarida suka taka ta hanyar hancakalar da kowane irin mulki irin na kama karya. Misali mai ƙayatarwa shine ƙasar Peru, inda ɗan kama karya Augusto Pinochet, 'yan jarida Suka kalar da mulkin shi, suka birkitar da shi domin maido da tafarkin demokaradiyya da doka da oda da kuma 'yancin faɗi albarkacin baki. Sai dai kash, a cikin ƙasarmu ta Nijar da yawa daga cikinsu sun yi kwance da kaya. Shekaran jiya kusa aka kame Usman Tudu. Wanda ya ba kowa mamaki shine taruwar da wasu gungun 'yan jarida suka yi a kafar watsa labarai ta radiyo da talabijin na Amfani. An yi tammahan sanarwa za su domin su yi tur da Allah wadde da kamu ba bisa ka'ida ba da ake nan ana yi ma abokin aikinsu Usman Tudu. Jiya da marece an kame shugaban gidan jarida mai hitawa a kowace rana wanda aka san da suna Enquêteur, Sumana Maiga, wanda zancen nan da ake yana cikin hannun feji. Wai abin da ake zargin shi da shi, ya wallafa wani bayani wanda ke cewa ana laƙa na'urori a cikin wasu daga cikin ma'aikatun gwamnati domin a zanƙi sauraron abin da mutane suke faɗa, alama wadda take nuna cewa ana son a girka mulki irin na kama karya, ko tari za ka yi sai ka waiwaya gabas ka diba hauni. Wani abun mamaki, waɗanga sojoji angulu da kan shamuwa guda 15, tsananin gabas ta ɓace musu, ba su san abin da suke yi ba. Sun koma kama mata. Tsohuwar bidiyo da wajen watan ta 9 da aka yi ta, wai yanzu an kame matan Maraɗi. Hitawar da suka yi, suka ce an murɗa wuyan demokuraɗiyya, an aikata ba daidai ba. Shi ma Ali Tera yana can sun tsugunar da shi saboda wai BBC ta ɗauki odiyon shi ta yi amfani da shi. Waɗi ne yayi, ya ce a agaza a tare, ga 'yan ta'adda nan sun shigo cikin wani ƙauyen Tillabéri. Wai shi kenan irin abin gada aka yi Burkina, a sa kowa ya yi shiru, da Mali. Kun zo kun yi ƙarya, kun ce wai abin ga labusan nunu abin ƙasa na ƙasa ne. Ƙarya, sata ce kuka yi, kun yi handama, kun yi babakere da wasu sojoji maya gurbi da kuma wasu barayin 'yan siyasa. Yanzu Bazoum ya zo, an san Bazoum ba makaryaci ba ne, in ya ce sai ya yi abu domin ci gaban ƙasar mu ta Nijar sai ya yi. A'a, shi kenan, yanzu bari ku taru wa ku wa ku ku yi kwamfulo. Kuna tammaha kamar magana ga an yi kamar an mance ta. Yanzu gashi nan tsakanin lauyoyi da alkalai na duniya da kafafen watsa labarai na duniya da ƙungiyoyin kwara hula na duniya da ma'abuta demokuraɗiyya na duniya, magana ga an kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Kuma abin da kowa bai sani ba ya sani, wanga haraka haraka ce ta mutum da mutum domin biyan buƙatan mutum shi kaɗai tilo. Haraka ce wadda bata shahi Nijar ba yau, bata shahi Nijar gobe ba. Ƙasarmu tana zama lahiya, ta kama hanyar daina shan hitsarin wari. Kawai daidai su wane da su wane sun yi sata, kuma sun san da ba makawa Bazoum sai ya kame su, an amso ma Nijar hakkinta. Shi kenan suka zo suka gama kai tsakanin wasu farar hula da maya gurbin sojoji 15. Yanzu saboda Allah ku ba ku jin kunya a gama kai da ku a ci amana sauran 'yan uwanku jami'an tsaro FDS? Shirin wanda aka yi fa ba wadan ta yi ma kowa daɗi ne ba. Kuna yi ma mutane kallon turke, mutane na muku kallon da baibayi. Abin da ya kamata ya ja hankalin 'yan Nijar shine wata 9 aka yi cir babu wata magana ta kare kai ko wadda za a kawo wasu hujjoji da bayanai waɗanda za su wayar da kanuwa al'umma ta ɓangaren waɗannan mutane 15 angulu da kan shamuwa. Illa iyaka da su da masu goya musu baya sai zagin mutane sahiya da mudece, sai sheri, sai ƙarya, sai ƙazafi. To babban kira zuwa gare ku 'yan gwagwarmaya a bukkan namu, nisanta kanku da dukkan wani abu mai kama da zagi, ƙage, sheri ko kazafi. Ko an zage ku, gakkura. In ka ga mutum na zagi, ɗayan biyu ne zuwa kuma uku: baya da tarbiyya, sa'annan kuma ƙaryar shi ta ƙare, baya da hujja, saboda mai hujja baya zage-zage irin na banza da wuhi. Mun so su kawo hujja wadda ita ce ke yanke jayayya. Yanzu ha an kawo wurin da kokowa ta kusa ƙarewa, da wurin da babu hili nan ne ake gardama kokowa. Mu sai mu ce musu ga hili ga mai doki. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.